Abokina, wai yanzu ya za a yi ne? Gashi mun ci abinci kuma gaskiya ni na manta kuɗina a gida. Idan ka faɗa musu kuma sai su ga kaman baka da shi ne. To ya kaga, me kake ganin za a yi yanzu mu samu mu fita a wajen nan?
To gaskiya ni ma dai ba ni da wani kuɗi a wajena, amma akwai yadda za a yi, saboda idan sun je ɗebo abinci, kai sai ka fita kaman za ka je ka ɗan yi wani abu a bayi. Ni ma ko ta windo zan biyo bayan ka sai mu fice.
Lallai abokina, amma kana ganin hakan ba zalunci ba ne? Gaskiya ni ba zan iya yin haka ba, sai dai in kai za ka yi, ni ko kama ni ma a yi. Gaskiya.
Da Allah ni ba ma wannan ba. Ni a maganan wacce za mu je wajen nan, ko ka manta da bayanin ne? Ya kamata mu samu mu tafi, saboda idan muka je mu same ta, ka san in ba a same ta ba zan iya shiga cikin matsala.
Kai ana maganan kuɗin abinci, kana maganan wata, baka da aiki sai maganan mata. Ba inda zan je ni, ko an ba su kuɗin su ma gida zan tafi daga nan. Ka ji shi.
Wai kai saboda me duk lokacin da na maka maganan mata sai ka dinga gaya min abubuwan da bana jin daɗin su? Ba haka ba ne? Kai ɗin ma ai kana so, kawai dai ɓoyewa kake, ka daina min kalan wannan abun. Ta.
Ni dai duk ba wannan ba, mu san yadda za a yi yanzu dai mu biya su kuɗin su. Wannan maganan sai mun je gida mu yi ta. In ba ka da kuɗi ni ma ban san a ina zan samu ba. Ni ma gashi ba ni da shi, kai ma ba ka da shi. To yanzu za mu yi magana a mutum ɗaya daga cikinsu ya zo mu faɗa masa. In ma wani abu za mu bashi sai mu bashi, ya ƙyale mu mu je, in mun kawo sai ya ba mu abunmu. Ko ya ka gani ne abokina?
Eh, haka ne abokina, amma kuma ka san idan muka faɗa musu suka san ba mu da kuɗi za su iya sawa a kama mu. Mu ƙyale su kawai, wataƙila akwai abokanmu waɗanda za su zo cin abinci. Idan suka zo kaga sai su haɗa su biya mana kuɗin namu. In ma ba su zo ba akwai mutane, tunda na ga gefen can akwai wasu 'yan mata sun shigo, wataƙila su biya mana kuɗin abincin namu. Ko ya ka gani ne?
Eh, haka ne abokina, amma kuma fa 'yan matan nan da ka kalle su, su ma so suke mu biya musu. Na ga ɗaya daga cikinsu ma tana ɗan nuno ne kamar tana so in biya mata kuɗin abincin da ta ci. To kaga ai idan ba mu samu mun tashi a wajen nan ba, za su iya zuwa su ce mu biya musu kuɗin abinci, kuma gashi ba mu da ko sisi a aljihunmu.
Kuma haka ne fa. To ba matsala, za mu san yadda za a yi mu zame kafin su gama cin abincinsu su taso su zo wajenmu.
Ka kula da wadda take bayana kafin ta zauna sanda ta nuno ne ko me suke faɗa a kaina. To kaga da halamu ai duk inda kuka zo da mace kuka zauna kuka ci abinci dole kai za ka biya kuɗin nan. To kuma gashi mu ba mu da kuɗi. Ga ta nan tana zaune ta gama cin abinci amma ta ƙi tashi saboda tana so mu biya, kuma mu ma gashi wanda muka ci ma mun kasa biya, duk da ma kuɗin bai wuce 6,000 ba.
Kuma fa gashi ta gama cin abinci amma ta ƙi tashi a wajen nan. Tab! Abokina, yau fa mun ɗan shiga cakwakiya.
Ai ya wuce ɗa. In kana cewa ɗa, ka ce kawai mun shiga cakwakiya. To, yau dai ga mu ga hotel kuma abokina, abin da baka sani ba, wannan hotel ɗin ba sa sassauci a mutane. Ko kuɗinka ne bai cika ba, sawa suke a kai ka station a kulle. Mu kuma gashi mun ci abincin 6,000, ba yadda za a yi mu fita hotel ɗin nan ba tare da mun ba su kuɗinsu ba.
Subhanallah abokina, da gaske kake faɗan wannan maganan ko kuma wasa kake yi? Tab! Allah ya kiyaye, gaba ɗaya na ji jikina ya yi sanyi.
Ai ba maganan wasa abokina, kai jikinka ne ya sanyi, ni gaba ɗaya ma gudawa ta kama ni. Kai, ku samu ku kawo kuɗin abinci, muna so mu kulle, lokaci ya yi. Nan ba wajen zama ba ne, in an ci abinci fita ake, wasu suna zuwa su ci, kuma gashi ma lokaci ya yi kusan 11:37. Abokina, yau mun shiga hannu, kashinmu ya bushe. Ka ce gudawa cikinka yana juyawa ko?
To sai ka je station zai juya da kyau. Gashi ana cewa mu kawo kuɗi mu fita kuma ba mu da shi. Yanzu kawai sai dai ka buga waya gida su same mu a station. Wai me kuke tattaunawa ne? An tambaye ku kuɗi ba wanda yi magana kuma ko juyawa ba ku yi ba. Wannan daga ganin halamunsu ba su da kuɗi. Ina polisawa suke? Ku zo ku yi awon gaba da su kawai a je a kulle su.